Wannan ai iskancin banza ne. Hauni fille masa kayi. Sanƙira, a je a shiga cikin gari da kasuwanni, a shiga kwararo-kwararo, lungu-lungu da saƙo, a sanar da cewa ana neman ƙwararrun wanzamai da su hallara a fada da gaggawa. Ye kuwa jama'ar gari, sarki ya aiko ni, ana neman duk wani ƙwararren wanzam a fada, duk wani wanzami da ya san ya gaji wanzanci gaba da baya, ya yi maza-maza ya hallara a fada.
Ran sarki ya daɗe, ni dai sunana Idi Wanzami, na gaji wannan sana'ar tun daga kan kakana Malam Sani Wanzam, wanda ya gadar wa mahaifina Uba Wanzam, ni kuma na gada wajen mahaifina. Shekaru 40 kenan ina wannan sana'ar. Kuma tun da nake wannan sana'ar sau biyu ne kawai aka taɓa samun matsala.
Ƙarya kake Idi Wanzam, sarki baya son jin matsala, ka yi gaggawar barin nan tun kafin ran sarki ya ɓaci. An sallame.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Ni babban masoyinka ne na dindindin. Sunana Bala Wanzam, ɗan gidan Mudi Wanzam, shi kuma ɗan gidan Tsalha Wanzam. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Ni wanzami ne, babana wanzami ne, kakana wanzami ne, kakan kakana wanzami ne. Ni ɗan gado ne gaba da baya. A yanzu haka na kai tsawon shekara 19 ina wannan sana'ar. Ban taɓa samun matsala ba sai sau ɗaya.
Hattara ɗan talakawa, fada ba ta da masoyi na dindindin, sarki baya son jin matsala, ka yi gaggawar barin nan tun kafin ran sarki ya ɓaci.
Allah shi gafarta ran sarki, ni dai suna na Janguɗa Baffa, ni kaɗai ne wanzami a cikin danginmu, sana'ar wanzanci taka haye na mata ranka ya daɗe. Babana ba wanzami ba ne, kakana ba wanzami ba ne, kakan kakana ma ba wanzami ba ne. Ni kaɗai ne a cikin danginmu na shiga sana'ar wanzanci da ka. Na kai tsawon shekara 8 ina wannan sana'ar. Duk tsawon wannan shekarun da na ina wannan sana'ar ban taɓa samun matsala ba, sai dai nasarori da ɗaukaka da nake ta samu. Wannan ne dalilin da ya sa aka bani sarkin wanzamai na Afirka, saboda ƙwarewata da kuma sanin duk wani surkulle da wani ƙulumboto na wanzamai. To Allah ya taimaki sarki, yau ɗin nan na dawo garin nan. Na je gasar wanzanci a ƙasar Shadi, nan ma sun bani sarkin wanzamai. Ran sarki ya daɗe, shigowa ta garin nan ke da wuya na ji ana wannan shelar. Ban yi wata wata ba kuwa sai na garzayo nan. Ai, Allah gafarta ran sarki, ba dan kana buƙatar ganin mu ba. Ina daga gida nake aika zabira ta duk inda nake so ta je kuma ta yi aikin da ya kamata ba tare da an samu wata matsala ba.
Lallai wannan zai iya. Ina so a sanarwa da jama'ar ƙasata, gobe in Allah ya kai mu, bayan ya yi wa ‘ya'yana su biyu shayi, da Yarima mai jiran gado, ɗan gidan Hajiya mai babban ɗaki, da kuma Yarima ƙarami, ɗan gidan Hajiya Takawa, bayan ya yi musu aski da shayi, zan naɗa shi sarkin wanzamai na wannan ƙasar.
Allah ya taimaki sarki, gani na dawo kamar yadda ka buƙata. Ina yaran da za a musu aski?
Hattara Janguɗa Wanzam, Yarima ya fi ƙarfin ka kira sa yaro, Yarima ubanka ne, uban kowa ne a garin nan banda sarki, don haka ka iya bakinka.
A gafarshe ni.
A je a raka Janguɗa Wanzam ɗakin kusurwa, a kawo masa Yarima babba da Yarima ƙarami yanzu yanzu.
Gaba salamun baya salamin Yarima, zauna daidai Yarima, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, sarkin gobe da ikon Allah. To, Janguɗa Wanzam ga Yarima nan, kamar yadda sarki ya umarce ka, za ka yi wa Yarima aski, sannan kuma ka yi masa shayi, amma fa ka sa wannan a ƙoƙon ranka, wannan aiki da za ka yi ba ka taɓa yin irinsa ba. Ya kamata ka san cewa wannan aikin ya fi duk ayyukan da ka taɓa yi a baya. Wancan wanda ka yi na baya na gama garin mutane ne, wannan ka sani Yarima ne, ka nutsu sosai, idan ka bari Yarima ya kuka sunanka gawa, ni zan koma fada.
Ɗan jakar uba, ji yadda suke girmama ka tun kana jaririnka. Ba dole ba in ka girma kana mana kallon wasu 'yan iska? To aradu ba zan lallaɓe ka ba. In ka kuskura ka buɗe baki ka yi min kuka yanka ka zan yi. Na haƙa rami kuma a nan na binne ka a nan. Sakaran banza sakaran wofi. Ka nutsu ka bani haɗin kai na maka askin nan. Dan ba wani iyawa na yi ba, akan ka zan fara.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yarima! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ran sarki ya daɗe, ba lafiya, ba lafiya. Yarima gashi can a kwance cikin jini. Janguɗa Wanzami ya yanke masa kunne ya gudu.
Lallai a je a tabbatar an kawo min Janguɗa wanzami, ko a raye ko a mace. Lallai ina son ganin shi a gabana yanzu yanzun nan. Shi kuma Yarima a yi gaggawar kai shi asibiti. Hauni, tsire shi yanzu yanzun nan.
Oh my God.
Au, shegantakar ku ta wanzamai za ka nuna mana? Lallai Janguɗa yana cikin gidan nan, don ɗan ƙaramin sihirinsa bai isa ya fitar da shi daga gidan nan ba, domin kuwa gidan nan a kafe yake. Ina so ku shiga cikin gida, duk wanda ya yi ido huɗu da Janguɗa wanzam ya fille masa kayi.